Nan 'yan uwa, wadda aka fara nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce azhar. Manzo Allah ya dawo daga daren a daren Isra'i, alfijir bai bullo ba, amma mala'ika Jibril bai zo ba. Shi yasa in zaka yi lissafin salloli ba daga asuba ake farawa ba, aka rama kalla, da azhar ake fara. Azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, haka ake lissafa su. Asuba ce ta ƙarshe. Manzo Allah ya dawo, mala'ika Jibril bai zo ba, sai da azhar mala'ika Jibril ya zo. Kaga ya dawo da daddare, a ƙarshen dare, alfijir bai bullo ba, amma mala'ikan bai zo ba. Dan a nuna ma ita asuban ba ita ce ta farko ba, sai da azahar sai ya zo. To yaushe ya zo ranar farko? Sai ya zo masa hina zalati shams, lokacin da rana ta yi zawali. Rana tana zawali sai ga mala'ika Jibril. To yaushe ne zawali? Shi zawali shine lokacin azahar. Shi kuma zawali shine lokacin da inuwa ta fara daɗuwa. Bayan inuwa ta kafe ƙaraf ko ma babu ita gaba ɗaya, akwai lokacin da yake zama ma babu inuwar kwata-kwata. To lokacin da ta fara sauka, zawali kenan. Ko kuma inuwar ta kafe, abin da ya ragowa nata, akwai lokuta, mafi yawancin lokuta akwai zillu zawal, wato inuwar zawali, inuwar da ta ragowa bayan inuwar ta gama kankancewa ta ƙare gaba ɗaya, ɗan abin da ya rage nan lokacin da ya fara daɗuwa, to zawali ya yi. To lokacin azahar ya shiga, lokacin azahar ya shiga. Kuma wato yanda ake gane zawali, idan rana ta fito daga gabas, za ka ga inuwar kowane abu ta faɗi a yamma. Rana tana tahowa, za ka ga wannan inuwar tana raguwa. Rana tana yowa yamma, tana tahowa daga gabar tana yowa yamma, za ka ga inuwar tana raguwa, inuwar tana raguwa, inuwar tana raguwa. Lokacin da inuwar nan ta gama raguwa gaba ɗaya, tana raguwar kuma tana juyawa. Wani lokacin za ka ga rana daga kudu take bullowa. Idan ta fito daga gabas maso kudu, to za ka ga inuwar komai ta faɗi a yamma, tana juyawa tana yin arewa, tana juyawa tana yin arewa, tana juyawa. Rana tana yi wa yamma, inuwar tana juyawa tana yin arewa. Idan kuma rana daga gabas maso arewa ta fito, lokacin da ranar take yowa yamma, inuwar komai ta faɗi a yamma, za ka ga tana juyawa tana yin kudu. A lokacin damana, lokacin marka-marka, daga ina rana take fitowa? Daga arewa, gabas maso arewa. Yanzu da muka shiga sanyi, rana tana fitowa daga gabas maso kudu. Ko wanda geographers sun ce in ta fito daga ɓangaren arewa ga abin da take jawo, in ta fito daga gabas maso kudu kamar yanzu kenan, yanzu ne take jawo tiririn sahara. In ta fito daga gabas maso arewa kuma tana jawo tiririn teku, ko haka suke cewa. To a lokacin da rana ta fito in daga gabas maso kudu ne kamar yanzu, ranar in ta fito za ga inuwar komai ta faɗi yamma, tana juyawa tana yin arewa. Ranar tana tahowa tana yowa yamma, inuwar tana zagawa ɓarin arewa, tana zagawa, kuma za ka ga tana ƙanƙancewa. Rana tana yowa yamma har za a zo lokacin da inuwar ta juya ta kalli gabas, kuma za ka ga ta gama ƙanƙancewa. Wani lokacin ma a rasa ma inuwar gaba ɗaya. Akwai garuruwa wanda su a shekara ana samun rana ɗaya ko rana biyu wanda ba su da zillu zawal, wato inuwar kwata cewa ganin ta kwata-kwata, wanda mu muna cikin wa'annan garuruwan. Duk garuruwan da tsakaninsu da kaɗul istiwa, wato a equator, duk garuruwan da tsakaninsu da kaɗul istiwa, sawa'un suna kudu da shi ne ko suna arewa da shi, tsakaninsu da shi bai wuce dirga 23 da rabi ba, to a shekara ana samun su da rana ɗaya ko biyu wanda ba su da zillu zawal. Muna ciki yanzu. Mu idan ka fidda map za ka ga cewa wato muna kudu da Maka kaɗan. Maka wanda nan ne tushen alkibla, Maka tana kudu da kaɗul istiwa kaɗan, mu kuma muna kudu da ita kaɗan.
To tsakaninmu da kaɗul istiwa, wannan layin da ke tsakiyar duniya, bai wuce, bai kai dirga 23 da rabi ba. To don haka akwai ranakun da ana samun rana ɗaya ko biyu wanda rana take biyowa ta tsakiyar kanmu. Duk garin da rana take biyowa ta tsakiyar kansa a shekara, ana samun rana ɗaya ko biyu kamar yadda na ce muku. To ran da rana ta biyo ta tsakiyar kanmu, ranar ba mu da zillu zawal, wato ba za a samu ba, har za a kai lokacin da inuwar ta ƙare ƙaf, ba za ka ganta ba kwata-kwata. To daga inuwar zawali. Idan kuma inuwar ta kankance ta yadda ta yi ƙaraf, yadda ba ta ci gaba, wato ta tsaya cak, ba ta ƙara raguwa ba sai ƙaruwa, to tana fara ƙaruwa shine zawali ya shiga, wato farkon lokacin azahar kenan. To yaushe ne ƙarshen lokacin azahar? Lokacin da inuwar nan take ta ƙaruwa, take ta ƙaruwa, har inuwar mutum ta yi daidai da shi, tsayin, wato inuwa ta kowane abu ta yi daidai da shi, wato tsayin inuwar ya kai tsayinsa. Amma abin da kullum muke faɗi wanda ya kamata a faɗa ku, idan fa za a lissafa wannan inuwar sai an cire inuwar zawali. Idan abin tsayinsa misali ɗani 5 ne, inuwar zawali da ta ragowa ɗani 1 ne, to in za ka lissafa inuwar tasa sai ka cire ɗani ɗayan nan na zawali, sannan sai ka lissafa ɗani 5 asalin tsawonsa. Kuna fahimta? To wannan shine haka ake lissafin inuwa. Kar ka lissafa daidai da tsayinsa sai ka ce to lokacin azahar ya fita, kai kuskure. Sai ka cire inuwar zawali. Sai dai in wannan ranar tana ɗaya daga cikin ranakun da rana ta biyo ta tsakiyar kanmu, wanda ranar ba mu da inuwar zawali, to kaga in ka tashi lissafi sai ka yi me? Sai ka lissafa daidai da tsayin abin, saboda a ranar babu inuwar zawali. Amma galibin kwanakin shekara ana samun inuwar zawali, to sai ka cire inuwar zawali, ɗani ɗaya ne bata kai ba, sai ka cire ta, sannan sai ka lissafa tsawon abu. To da haka ake gane lokacin sallah ya shiga. Wannan shine lokacin azahar, ka ji shigarsa, fitarsa kuma lokacin da inuwar abu ta yi daidai da shi wajen tsayi bayan an cire inuwar zawali. Kuma so ake kowane mutum ya san lokacin sallah a matsayinsa na musulmi. Kar ka ɗauka ko wannan ganin damar ka ne ka sani ko kar ka sani, ba wai tare da agogo ba. Wannan cewa yanzu nawa ne time ɗin sallah, a ce ai ƙarfe 1 ne, wannan ba shine abin da Allah ya umarce ka da shi ba ka sani. Wannan ai wani ne ya je yi bincike, kuma shi wanda ya binciken ta hanyar wannan abin da na gaya makan yake ganewa, ya gane to yanzu lokacin sallah yana shiga ƙarfe 1, ko kuma zawali ɗin nan yana yi ƙarfe 1:30, ko zawalin nan yana yi 1:15. Sannan kuma a lokaci yayi, a gaba za mu tattauna to ita sallar yaushe take wajaba? Da zarar lokacin ya shiga ne take wajaba? Wannan ɗaya ne daga cikin zantukan malamai Shafi'awa haka suka ce da Hambaliyawa, ko kuma sai ƙarshen lokacin ne sallar take wajaba. Wannan shine abin da 'yan Hanafiya suka ce. Ko kuma sallar tana da alaƙa da lokacin ne baki ɗayansa daga farkonsa zuwa ƙarshensa, wanda wannan shine mazhaban mu ta Malikiya, wanda kuma ita tafi inganci in ka haɗa zantukan da aka yi gaba ɗaya, don kowa cikin abin da ya faɗa to akwai cece kuce da yawa kamar yadda malamai suke bayani. To wannan dai a taƙaice shine lokacin azahar, shigarsa da kuma fitarsa. Kenan in mun zo gaba sai mu yi bayani akan yaya za ka yi ka gane lokacin la'asar, farkonsa da ƙarshensa. Ya za ka gane sauran lokutan sallah gaba ɗayansu, farkonsu da ƙarshensu. Allah.